Ga takaitattun labarai na Global Hausa, tare da ni Fatima Adamu Aliyu. A yau muna 8 ga watan 2 shekara ta 2025, wanda ya daidai da 9 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Gwamnati ta rushe makarantun sakandare, ta kawo sabon tsarin ilimi a Najeriya. Daga yanzu babu sauran makarantun JSS da SS a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta sanar da soke dukkanin ƙananan makarantun sakandare da manyan makarantun sakandare a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin ta gabatar da sabon tsarin karatun bai ɗaya na shekaru 12, wanda zai ba wa yara damar neman ilimin firamare da sakandare a haɗe. Labarin kuma, ƙungiyar 'yan takarar kansila na ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano a jam'iyyar APC na shekarar 2024 sun ƙaddamar da rabon tallafin kuɗaɗe ga kansiloli da suka yi takara da kuma shugabannin jam'iyya na kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano domin tabbatar da ɗaurewar jam'iyyar a faɗin jihar Kano. A nan kuma, Majalisar Wakilan Najeriya na duba shawarar sake ƙirƙiro sabbin jihohi 31 a ƙasar nan.
6 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai ga 7 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su tare da ni Maryam Yahya Suleiman. A cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta sanar da soke dukkanin ƙananan makarantun sakandare da manyan makarantun sakandare na ƙasar nan. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya ta nemi hukuncin kisa ga masu haɗawa da shigar da jabun magunguna. Daga ƙetare kuma, Netanyahu ya gode wa Trump kan sanya wa kotun ICC takunkumi. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna 8 ga watan Sha'aban shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai ga 7 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Gwamnatin tarayya ta sanar da soke.